Mai komin dare za ka yi lodin ka, hankalinka kwance, ka yi tahiya iya san ranka yadda kake so, baka tunanin wani abu ko wani hadari na wani abu, wani ko wani zai tare ka ko kuma wannan, ba mu tunanin wannan abu, ba mu kuma ba a samun haka har yanzu. Kuma muna ƙara godewa Allah da Allah ya kawo mu irin waɗannan abubuwa a kansu.
Na. To a taƙaice, wato kuna alfahari da kuma jin daɗin wannan sulhu 100%?
Muna alfahari da wannan sulhu 100%, sama 100 kuma.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Dan da yawa waɗanda ba su zo ba ko ba su san me yake faruwa ba suna cewa wannan abun ƙarya ne ko ba gaskiya ba ne.
A wannan duk wanda ya ce ƙarya ne, ka ce mai shi ma ƙarya yake yi.
Gaskiya ne.
Muna ƙaryata shi kuma akan wannan lamurori da wannan.
Kamar yadda ake gani, ga kasuwar, duba wannan raƙumi ne ba. Kasuwar Kara ce, kamar yadda nake bayani, ta Birnin Gwari, wanda wata 10 da ya wuce mai girma gwamna da kanshi ƙarƙashin wannan kwamiti da Malam Asabe yake jagoranta na sulhu ya zo ya ainihin buɗe ta. Tun da aka yi sulhun nan aka buɗe wannan kasuwa, ake ci gaba da kasuwanci, ake ci gaba da cinikayya. Yau ga mu a cikin wannan kasuwa, mun zo na musamman. Don Allah ku duba yadda al'umma suke wato ainihin cikin kasuwa kuma cikin aminci. Gashi nan masu sayar da kayayyaki, kowa wato ainihin duba ha gani, waɗannan motocin duka lodi ake yi. Albarkacin wannan sulhu da wannan zaman lafiya da Fulanin nan da Hausa wannan da yawansu suna da sana'o'i da suka dogara da su. A zo ashe rikici ya zo ya shiga cikin al'umma. Duba ga yadda ake lodi, duba ga yadda a samu zaman lafiya. Amma a haka wani yana can a gefe, in an yi maganar alkhairin wannan zaman lafiya da aka samu, wani zai buɗe baki ya ce ƙarya ne ko kuma ya ce ba alkhairi ba ne. Duba ga ɗumbin al'umma da kuma ɗumbin jama'a yadda suke cikin aminci, kowa na harkokin neman arziki, ana ainihin zaman lafiya. Allah ka ƙaro mana daga cikin wannan zaman lafiya da aka yi. Allah ka ƙaro zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, a jihar Kaduna baki ɗaya. Kuma ya Allah, muna roƙonka, mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya bada wannan dama aka yi wannan zama na sulhu da zaman lafiya a jiharsa, al'umma ke ta mu ta ci da sha, ake ta ainihin. Amin summa amin. Malam, malam, an samu zaman lafiya ƙwarai ko? Yanzu kasuwar nan ta kai wata nawa?
Za ta kai wata kusan na 5 kenan.
Wata na 5.
Insha Allah, dan tun kaka.
Tun kaka.
Tun bullowar kaka.
Ai to ai ko damuna ta fi wata 5.
To ka gani, kusan shekara da kenan.
Tun da ayi kuma an samu sauƙi da zaman lafiya.
Alhamdulillah, Allah shi ƙara
Kuna shigowa kuna kasuwancin ku, abubuwa yana tafiya. To muna roƙo Allah ya ƙaro mana zaman lafiya. Allah ya ƙaro zaman lafiya. Allah, malam, kai ma zaka ce wani abu game da zaman lafiya nan
Kan dai alhamdulillah, ba wanda za su nuna mana jin daɗin wannan zaman lafiya da aka samu.
Masha Allah.
Domin me? Ita rayuwa da zaman lafiya ake ci gaba, ko ba haka ba? Duk inda aka ce ma ba zaman lafiya, to al'umman gurin cikin tashin hankali suke.
Gaskiya ne.
To zuwa yanzu alhamdulillahi, Allah ya kara mana zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Alhamdulillah, wannan mulki muna jin daɗin shi, masha Allah.
Masha Allah.
Allah ya kara mana lafiya.
Malam, me zaka ce game da zaman lafiyar nan da aka samu?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai magana Abubakar Abbas Ketu, Kwantagora. Muna jin daɗin wannan sulhun, yadda muka zo muka cimma ana mu'amala kowa da kowa, muna jin daɗi, muna kuma godiya ma ga gwamnatin.
Alhamdulillah. Kai daga Kwantagora ka zo cin kasuwa?
Kwantagora na zo cin kasuwa.
Alhamdulillah. Kuma duk sati kana zuwa babu matsala?
Duk sati ina zuwa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya daure mana wannan zaman lafiya. Sauran wuraren da babu shi irin wannan zaman lafiyan, Allah ya kawo shi.
Amin summa.
Muna farin ciki, alhamdulillah.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Malam, kai me zaka ce? Rike.
Alhamdulillah, muna fata muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana.
Masha Allah.
So gaskiya abin da zan ce shine sai dai mai ma Allah godiya.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah, Ubangiji ya tabbatar mana da wannan zaman lafiya.
Malam, tun bayan wannan sulhu da aka yi ana samu ana cin kasuwa lafiya lau, ana zaman lafiya gwargwadon hali ko koya?
Eh, gaskiya ana cin kasuwa.
Kuma kun yi farin ciki da wannan zaman lafiya?
Alhamdulillah. Gaskiya muna farin ciki, sai dai akwai ɗan tsokaci ɗaya da zan yi domin Allah.
To bismillah.
So ka san ita rayuwar, aka ce zaman lafiya, to ana son a ce zaman lafiyar ne.
Haka.
To yau da gobe, domin Allah, mutanen nan alhamdulillahi rabbil alamin, tunda a kashi 100 an samu sauƙi sama da 90 haka.
Allah, wato cikin 100 an samu sauƙi ya kai 90.
Ya samu ya kai 90. To amma muna ƙara jan hankali, duka ita rayuwa ciwo ke shiga lokaci guda, sauƙi sai sannu sannu.
To wannan yana cikin abin da ya kawo mu don a Ƙara jaddada abubuwan da suke faruwa, kuma mu yi addu'a, kuma da mu da ku mu ci gaba da addu'a Allah ya dawwamar mana da wannan abu.
Gaskiya,
Matsala ce da ta daɗe, dole sai a hankali a hankali.
Gaskiya ne.
Insha Allah muke sa ran ta wuce da
To Allah kuma ya ƙara zaman mana lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Amin summa amin.
Alhamdulillah rabbil
Allah ya taimake mu baki ɗaya. Malam, zaka ce wani abu? Mai sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Umar Dair Sa'id, wanda aka fi sani da Goga.
Na'am. Wani farin ciki kake game da wannan nasara da kuma hali da al'umman Birnin Gwari ke ciki a wannan lokaci?
Idan na ce maka ga irin farin cikin da nake ciki, nema ƙarya, saboda ba zai misalti ba.
Gaskiya ne.
Daga Kuriga muka zo nan Birnin Gwari cin kasuwa.
Allahu akbar.
Kuma muna zuwa mu ci kasuwa lafiya, mu tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ko mun dare, ko mun ruwa, ko mun iska, ko mun safiya, ko mun maraice, za mu bi hanya mu je lafiya mu dawo lafiya.
Allahu Allahu akbar.
A da kuwa sai dai escort ake yi, amma a yanzu zaman lafiyan ya zo fiye da yadda ake tsammani. Da tireloli ba sa bi, amma gashi yanzu tireloli suna bi.
Eh, na ga tireloli ga suna suna ta lodi.
Daga ƙarfe 8, 24 hours ne yanzu hanyar nan tafiya. Kaga ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, masha Allah. Kuma muna roƙo Allah ya ƙara ma gwamnatin Uba Sani da Tinubu albarka a cikinta, saboda sun mana abin da sama da shekaru sama da 10 wanda ba mu samu ba, amma ga shi yau ta kai ga za mu zo mu ci kasuwa lafiya kuma mu tashi lafiya. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara sa cewa wannan mulki, Allah ya sa a ƙara yi 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4.
Amin summa amin.
Masha Allah, mun gode. Ni ne Umar Dair Sai.
Gode ƙwarai. Da
To, bismillah rahman rahim. Ni ne Alhaji Haruna Zumbur, mai ba da man gargajiya.
Gaskiya ne.
Alluran manoma. Kasuwar Birnin Gwari.
Malam Alhaji Haruna, me kake da shi game da wannan kasuwa da aka buɗe kuma tana ci gaba da gudana?
To, kaga yanzu wannan abu da ka tambaye ni.
Na'am.
Daɗin shi bai musuluntu.
Na'am.
Ba dan komai ba, saboda wallahi.
Na'am.
Wannan daɗi da muke roman demokuraɗiyyar zaman lafiya da muka samu a Birnin Gwari.
A Birnin Gwari yayi nan.
Roman demokuraɗiyyar da muka samu a nan ƙasar Birnin Gwari.
Na'am.
Allah kai ta ko ina da ko ina.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya.
Amin.
Wallahi da an yi azahar, da ɗan koli da ɗan tireda da waye, in ba ka yi ba ni wuri.
Inna lillahi.
Hanyoyi na gaba ki ɗaya gabar da yamma, kudu da arewa, ba ka yin sammako kuma ba ka taushe hannu.
Inna lillahi.
Da an yi azahar ka gane gida. To, amma alhamdulillah yanzu kaga mu ɗin nan da muke garin Birnin Gwari, rana mu je Gidugori, mu je Sabon Layi, mu je Randagi, mu je Kakangi, mu je Doka hanyar Huntuwa, mu je Kwaga Afalwa kasuwa.
Allahu akbar.
In kai ba ran da ba za mu fita ƙauyuku ba.
Allahu akbar.
Ka kai dare babur ɗinka ma ya lalace, ka gungura lahiya lau, kuma ka gamu da duk wani ta kabila, salamun salam.
Allahu akbar.
Sai dai dan abin da ba a rasa ba, muna ta roƙon Allah Ubangiji ya takaita al'amura.
Amin summa amin dai.
Ubangiji Allah ya wanzar mana da zaman lafiya.
Summa amin dai. Allah shi
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Wannan ma duk wanda suka sa hannu aka samu zaman lafiya a ƙasar nan, muna mai addu'a Allah sa gama lafiya.
Amin summa amin.
Duk wanda ya sa hannu ya mana dalilin aka samu zaman lafiya a wannan yanki na ƙaramar hukumar Birnin Gwari, Allah sa ya gama lafiya.
Amin summa amin dai.
Na gode. Ni ne Alhaji Haruna Zumbur.
Allah ya kasuwarka albarka.
Amin da alfarma Annabi da Alƙur'ani. Na gode.
Kasuwa albarka.
Kuma da kuka ziyarci kasuwar nan, amin. Kuma da kuka ziyarci kasuwar nan, Allah mai da ku gida lafiya.
Ƙwarai, amin.
Mun gode da wannan ziyara. Mun gode.
Muna godiya insha Allah.
Bisalam.
Assalam. Kamar yadda kuke kallo, masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, amin summa amin dai. Kai tsaye. Kun ga maganin da ɗan uwa yake sayarwa, ya ce a haska mai. Insha Allah yana nan garin Birnin Gwari, kuma kun ga sana'arsa. Allah ya sanya mata albarka, kuma Allah ya ba da nasara. Mun maka talla kyauta insha Allah ta'ala, insha Allah. Waye za ka yi magana? Ka yi magana ma. Amin summa amin dai. To insha Allah. Yana ina? Alhamdulillah, kamar yadda yan uwa suke gani, kun gani nan gashi nan al'umma suna ta lodi, ana cikin jin daɗi da walwala, hankali ya kwanta. Kun gani, duba ku gani. Gashi nan al'umma sun shigo daga gurare daban-daban, daga yankuna daban-daban, ana ci gaba da wato ainihin kasuwanci, kuma al'amura suna tafiya. To wannan shine alkhairin wannan zaman lafiya da aka samu da kuma wato ainihin wannan sasanci da aka yi a cikin wannan yanki. Malam, sannu, ya kasuwa, ya ƙoƙari? Mun shigo na musamman ne wannan kasuwa domin mu ga halin da take ciki na zaman lafiya da kuma sauƙi. To muna ɗan son mu ji daga bakinka. Baba, me sunanka?
Sunana Umar Adamu Daga jihar Katsina zo.
Daga jihar Katsina ka zo?
Bindawa Local Government.
Allahu akbar. To baba, ya kake ganin tafiyar wannan kasuwa da ke Birnin Gwari da kuma zaman lafiya da samu?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Muna zanna lahiya, hukumomin ku sun sa ido, mu kuma muna bin doka.
Alhamdulillah.
Mun godiya, mun godiya, Allah saka da alkhairi.
Tun bayan wannan buɗe kasuwa da sulhu da ai, kuna shigowa ku sai kaya ku koma cikin aminci?
Duniya sai mun zo nan.
Duk sati.
Kaga motocin mu na akalla mukan zo kamar mu sama da 40 daga cikin garin Bindawa.
Allahu akbar.
Local Government. Hakika.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Insha Allah daga Insha Allah yanzu za mu hau hanya.
Kuma komai dare ba ku fargabar hanya?
Insha Allah mu za zuwa sai ƙarfe 5.
Allahu akbar.
5:30 zuwa 4:30.
Allahu
Insha Allah, ya danganta ga yanayin tafiya.
A ta yanayin tafiya.
Insha Allah.
To muna roƙo Allah ya ƙaro mana zaman lafiya.
Gaskiya muna godiya, Allah saka da Allah saka muku da Abin da ke fata, Ubangiji Allah ya lullunka mata albarka.
Wanne fata za ka yi ga gwamnatin wannan jiha da ta yi wannan aiki da kuma wannan kwamiti na sulhu?
Allah ya sanya albarka, ya sanya albarka.
Amin, summa amin. Na kalli shekarunka, kamar kayi zuwa kasuwar tun kafin a daina cinta.
Gaskiya na zuwa tuntunin ana zaman lahiya. Na zo kuma ina cikin lungu kafin ta zo randa.
Sannan kuma Allah
To kuma yanzu gashi ta zo randa, muna nan ana ta yi da mu.
Allahu akbar, Allahu
Tunda akalla wajen irin ina maka labarin wajen shekara 40 da wani abu baya.
Baya.
Can wanda muka yi.
Allahu
Mun bi wannan hanyar mun zo mun kuma yanzu gaskiya alhamdulillah muna fatan wannan hanyoyin da aka mana zaman lahiya.
Allahu Allahu
Mu ma jihar Katsina Allah ya sa haka ta bi haka.
Amin, amin. Summa Amin summa Amin summa amin summa amin.
Allah sa ta wannan sawu. Allah tabbatar mu da alkhairi. Allah saka muku da Da ciyaman da gwamna da sauran mataimakansu duka.
To muna gwamna. Amin, ƙwarai.
Da duk hukuma da ke ciki da sarkin kasuwa namu.
Kwarai.
Wanda da ayi complain shi za mu ji.
Sosai sosai.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin summa amin.
Allah ya karo
Muna godiya, mun gode. Malam, daga ina ka zo?
Daga jihar Katsina.
Kai ma daga jihar Katsina? To malam, me sunanka? Bindawa Local Government.
Sunana Imrana.
Malam Imrana, ya kake ganin halin da ake ciki da kuma ci gaba da a samu a wannan guri?
Eh to gaskiya muna samun ci gaba, alhamdulillah.
Kuma kuna zuwa sayan dabbobi ne?
Muna zuwa sayan dabbobi tare da mutanen mu nan.
Alhamdulillah. Me zaka ce game da zaman lafiyar da a samu? Wasu na ganin ma na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Shin da gaske ne ko ƙarya ne?
Gaskiya wallahi mun samu zaman lafiya.
Alhamdulillah.
Tunda da dai asali muna zuwa wannan kasuwa muna ci, alhamdulillah. Daga baya abubuwa suka faffaru, muka dan dakata. Kuma alhamdulillah yanzu zaman lafiya ya fi dama.
Ya ma fi da.
Za mu taso nan mu zo nan Katsina, daga Katsina mu zo nan mu ci kasuwa mu gama lafiya lau, kuma nan ba za mu tashi ba sai an yi magariba. Kai akwai lokacin da sai an yi isha'i za mu tashi daga nan.
Allahu.
Lokacin da za mu je Kaduna ma ƙarfe 11 dare, 12 dare, kai har 1 dare muna bin wannan hanya.
Allah.
Kuma alhamdulillah za mu je, mu je alhamdulillah mu dawo.
Allah. Allah.
Kuma wani lokaci idan za mu dawo muka taso daga Katsina, muna tasowa mu taso da dare, mu kwana hanya, da asuba za mu taso daga Kaduna mu biyo, muna bin ta sassafa, muna bin ta cikin dare. Wallahi ba mu ƙara jin wani abu ba, ko wurgin tsatsi ba mu ƙara ji na alamar rashin zama lafiya ba.
Allah. Allah. Allah ya tabbatar mana zaman lafiya.
Muna godiya gwamna, muna godiya da wannan kwamiti da sarki da ciyaman da duk wani mai hannu da shuni akan wannan zaman lafiya. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya ƙara musu girma. Muna ta godiya.
Amin summa amin. To muna godiya.
Allah saka.
Amin summa amin dai. Malam, me sunanka?
Sunana Abubakar Abdullahi.
Malam Abubakar Abdullahi, na same ka a wannan kasuwa ta Birnin Gwari, kuma an ce kana daga cikin direbobi a wannan guri.
Insha Allah.
Me za ka ba mu labari da bayani game da wannan zaman lafiya da a samu a wannan yanki da wannan kasuwa?
Gaskiya mu muna da wannan zaman lafiya akan wannan jihar Kaduna da kuma jihar Birnin Gwari da muka samu. Muna cikin masu godiya da wannan abu da muke ciki. Muna kuma godewa Allah da ya kawo mu wannan lokaci da zamu ga wannan rana, dan ba mu taɓa tunanin makamanciyar irin wannan abin zai zo mana haka ba cikin ƙoshin lahiya da walwala da sauransu. Gaskiya muna godewa Allah da Allah kawo mu irin waɗannan ranaku.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
A matsayin ku na direbobi, komai dare in kun bi hanya yanzu ba ku da fargaba ko wani tunanin wani abu?
Ba mu fargaba komai, komin dare za ka yi lodin ka hankalinka kwance, ka yi tahiya iya san ranka yanda kake so, baka tunanin wani abu ko wani hadari na wani abu, wani ko wani zai tare ka ko kuma wannan, ba mu tunanin wannan abu, ba mu kuma ba a samun haka har yanzu. Kuma muna ƙara godewa Allah da Allah ya kawo mu irin waɗannan abubuwa a kansu.
Na. To a taƙaice wato kuna alfahari da kuma jin daɗin wannan sulhu 100%.
Muna alfahari da wannan sulhu 100% sama 100 kuma.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Dan da yawa waɗanda ba su zo ba ko ba su san me yake faruwa ba suna cewa wannan abun ƙarya ne ko ba gaskiya ba ne.
A wannan duk Wanda ya ce ƙarya ne, ka ce mai shi ma ƙarya yake yi.
Gaskiya ne.
Muna ƙaryata shi kuma akan wannan lamurori da wanda muke faruwa.
To, wani fata za ka yi ga waɗanda su jagoranci wannan abu da kuma addu'a?
Mu muna musu addu'o'i a koda yaushe, a dukkan sallah kwara biyar duk in muka yi, muka musu addu'a akan zaman lafiyan nan. Muna gode wa Allah, muna gode musu, muna kuma ƙara gode musu. Allah kuma ya ƙara ba su ƙarin ƙarfin gwiwa.
Amin.
Ya kuma ƙara rufa mana asiri duniya da lahira.
To, muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah.
Allah kuma ya ci gaba da bamu zaman lafiya, Allah kuma ya tsare hanya na.
Masha Allah.
A kai mana, kai mana oga ba shi.
Ai ni da abin da
Eh, da ma duk ɗaya ne. Oga, muna so mu san sunanka kai ma.
Sunana Abubakar.
Malam Abubakar, ya aiki? Muna tunanin kana daga cikin direbobi a wannan kasuwa ta Birnin Gwari ta Kara.
Allah ya yarda.
To, alhamdulillah, me zaka ce game da zaman lafiyar da aka samu a wannan guri a matsayin ku na direbobi da duk sati kuke kaiwa da
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Mun samu zaman lafiya 100%.
Alhamdulillah. Ka kai kamar kuwa shekara nawa kana aiki a wannan kasuwa?
Gaskiya zan kai shekara 10 zuwa 15 haka.
Masha Allah. To, wannan zaman lafiya da aka samu, da yawa wasu na cewa ba gaskiya ba ne. A matsayin ku na direbobi, da gaske ne an samu sauƙi, kuma wannan sulhu alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne?
Gaskiya alkhairi ne Sosai, kuma gaskiya mun samu sauƙi 100%.
Allahu akbar. Masha Allah.
Dan ranar da na fara biyo hanyar, ƙarfe 2 na dare na biyo ta.
Allahu akbar.
Ina ta fargaba a jikina, ina ta fargaba, ina ta fargaba. Na zo lahiya lau. Akwai ranar kuma da ne lodi na wuce, na zo taya na ya fashe. Cikin mutanen su suka ce min menene ke faruwa? Na ce musu ga abin da ke faruwa. Suka ce akwai abin da za su iya taimaka min da shi ko menene? Na ce eh, sai dai ko mu je a kai mu cikin gari mu nemo abin da za mu nemo. Aka ce to shikenan. Aka ɗauke ni a mashin aka kai ni.
Akai ka?
Yawwa.
Ka kai gyara.
Na yi gyara na, na gama komai, na zo na ɗauki mota na cikin ƙoshin lafiya, ba wani abu.
Allahu akbar.
Inda irin kwanakin baya ne, kaga da shine sai mu ce akwai abin ga.
Allahu akbar. Kaga sulhu yayi tasiri.
Asiri sulhu gaskiya alhamdulillah.
To Allah ya
Sai dai cikin 'yan lokacin nan kuma gaskiya ana ɗan tattara hanyar jehi jehi, ka san abubuwan sai a hankali.
Sai a hankali za su dawo.
Zai zo sai amma dai muna ta ba da godiya sosai 100%.
Sosai, Alhamdulillah.
Amma muna shigar da wannan korafin, insha Allah shi ma a dan duba mana.
Insha Allah, yana cikin abin da ya kawo mu.
Sai kuma sojojin da ke zama kan hanyar suna dan takura mana gaskiya.
Sojoji?
Eh, sojojin nan, musamman daga Labi zuwa Buruku, suna dan takura mana. In mota ya zo za su ce 1,000 ko 2,000. Ka gani wani lokaci kayan da zaka ɗauko bai kai na yanda ma zaka biya wannan kuɗi ba, amma ka zo kuma kana biyar wannan kuɗi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Insha Allah wannan sako naku zai kai, kuma muna roƙo Allah ya tabbatar mana da wannan zaman lafiya.
Yawa, mu da ba mu ce ba mu hana su biyan, ba mu hana su ba da kuɗi ba, amma dai 500, 200 duk kyautatawa ma ma'aikaci.
Tunda dai duk harka ce ta nema. Sosai.
Amma dai 2,000 ya yawa.
Kwarai ƙwarai. Yawwa, nan na samu kuma ɓangaren masu lodi a wannan kasuwa dai har yau ta Birnin Gwari. Malam, me sunanka?
Haruna.
Malam Haruna daga wannan kasuwa ta Birnin Gwari, me zaka ce game da sasanci da sulhu da zaman lafiya da a samu a wannan yanki? Wasu suna gani kamar gaskiya ne, wasu kamar suna ganin ba gaskiya ba ne.
Gaskiya an samu zaman lahiya.
Alhamdulillah.
Don inda ba a samu zaman lahiya ba, ba a ma zuwa a taru a yawan ga yawa kasuwa. Ba kuma wanga sati ɗaya ba ne farau ba ƙarau ba, duk sati haka ana.
Duk sati haka kuke cika?
Duk sati ana.
Ku wannan shine aikin ku da kuke aikin lodi a sallame ku?
Allah ya
Kuma kuna aikin ku babu wata matsala?
Ba matsala, ba hayaniya tsakaninka da bahillaci. Abin da zai haɗa ka da shi in ba ma kai wani abu da zai zo ya ce eh gashi tsakaninka da kai da bahillaci, babu. Ba abin da zai haɗa ka da bahillaci har ya ce wai ya sare ka ko ya buge ka ko ya ma mugun zagi, a'a, sai in ka tone shi.
Sai in ka tone shi.
Sai in ka tone shi.
To, Allah ya karo mana zaman lafiya. Allah kuma ya dawo mana da wannan zaman lafiya da aka samu. Yan uwa, kamar yadda dai kuke gani kuma muke bayani kai tsaye, muna wannan kasuwa ne mai albarka ta ainihin Birnin Gwari. Mun halarce ta domin tattaunawa da kuma wato ainihin ganin yadda abubuwa suke gudana a wannan kasuwa. Alhamdulillah, mutane kun dai gani, wannan shine kaɗan daga cikin alkhairin wannan zaman lafiya da aka samu. Muna roƙon Allah ya ƙaro mana. Mun ga motoci nan, tireloli da ƙananan motoci duka gashi nan suna ta ainihin bayani. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To, riƙe wannan. Malam, me sunanka?
Sunana Abubakar Sultan.
Malam Abubakar.
Amma ana kira na da Ogomushu.
Me Ogomushu? Me aikinka a wannan kasuwa?
Wannan aiki na ina yin lodi, ina saye, ina sayarwa.
Kana saye kana sayarwa. A wannan sasanci da zaman lafiya da a samu na Birnin Gwari, me zaka ce akai? Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Wallahi wanga al'amari sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara mu kasuwa albarka.
Kuma an ci gaba ko an ci baya? Masha Allah.
Don a waga kasuwa ko mai tallan fiya wata ya san cewa kasuwan ga ta samu zaman lahiya da kwanciyar hankali.
Sun tayar ko
Allah Ubangiji ya ƙara mata albarka da wadatuwa.
Amin summa amin dai.
Shine roƙon mu.
To Allah ya taimaka. Ba shi to a hanzarta za mu wuce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun ji daɗi da wanga ci gaba da ya same mu. Wannan zaman lahiya.
Masha Allah.
Muna roƙon Allah ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya ga baki ɗaya.
Amin summa.
Allah ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya ga baki ɗaya.
Amin summa.
Alhamdulillah.
Yawa yayi haka. Insha Allah. To muna muku fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yaya? An gaishe ku. Wannan duka kamar yadda kuke gani, yan uwa, kasuwar ce gashi nan kuma alhamdulillahi. Wallahi malam, amin summa amin dai, muna godiya insha Allah. Amin summa amin dai. Ka duba yadda kasuwa take da kuma yadda ake samun ci gaba. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da haka wannan shine abin da muke faɗa, abin da yaƙi ya gagara ƙarar da shi shekara da shekaru, ga shi cikin taimakon Allah, wato ainihin wannan sulhun da mutane ba sa so, ga shi abin da ya haifarwa al'umma, ga kuma irin ci gaba da kuma nasarorin da wato ainihin aka samu. Wasu mutane ne ba sa so. Dubi ɗumbin jama'a, kasuwar nan shekarar ta 10 bata ci ba, amma ku duba ku ga al'ummar Hausawa, al'ummar Fulani, yadda ake ta walwala cikin kwanciyar hankali. Dubi nan tireloli ne da motoci da suke ɗaukar wato ainihin kayayyaki da kuma dabbobi baki ɗaya. Allah ya ƙaro mana zaman lafiya a wannan ƙasa.